الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya ku uwa, Allah ya mana albarka. Wannan rayuwa ta mu, Allah ya sanya mata albarka. Kuma addinin da muke, addinin Musulunci, addini ne wanda ya san ƙabli, ya san ba'adi. Addini ne wanda ba ƙauyen addini ba, addini ne ba ɗan dagajin addini ba, wayayyen addini ne, ɗan birnin addini ne. Daga ina aka saukar da addinin Musulunci, ya ku jama'a? Daga birnin Makka. Nan aka fara saukar da addinin Musulunci. Allah ya ambace birnin Makka, ya ce Ummul Qura, ita ce uwar duk alƙaryun da ka sani duniya. Wallahi ko Los Angeles, babban birnin America, ko kuma birnin da ake ji da shi a America, Los Angeles, kuna jin sunansa, wannan birnin ana ji da shi a America, to ba ƙauyen birni ne akan Makka. Shi ba ƙauye ne. Washington DC da ke watsa labarai, da take watsa VOA, da take watsa labarai, duk labaran da take badawa, in ta zo labarin Makka tana taka tsantsan da ya za ta faɗe shi. Ingila in za ta bada labari, rediyon Ingila in ya zo labarin birnin Makka zai taka tsantsan ya zai yaɗa shi. Saboda haka to kun ga birnin Makka shine Ummul Qura, ita ce uwa alƙaryu. Can aka saukar da addinin Musulunci, can aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah nan suka tashi, nan suka rayu. Waɗansu su duk kaburburansu suna nan Baƙi Ilgarkadi, duk suna nan a wannan wuri. To ya ku ƴan uwa musulmi, to hatta can yau ake idi, hatta can ɗin yau ake idi. Balantana sauran ƙauyuka, duk inda ba birnin Makka ba ƙauye ne. Lagos ƙauye ce, in dai an ambaci Makka, Lagos ƙauye ce. In an ambaci Makka, Port Harcourt ƙauye ce. Duk wani birni ne za ka kawo, tunda na riga na faɗi birnin America da manya-manyan biranenta da na China da na duk inda ka sani za ka ambata ka ce wannan birnin ya kai birni. To birnin Makka shine sama da shi. Don haka to yau ana can ana idi, yau ake idi. Ya ku yan uwa, mu gode ma Allah Ta'ala, mu ji tsoronsa, kada mu ɗauki wani abu mu ɗora zuciyarmu sama da jin tsoron Allah Ta'ala. Sannan mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kun kasance kuna son Allah, manzon Allah ya ce to ku bi ni. Wannan da'a da muke yi ga shugabanci bin annabin rahama ne sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah ne ya ce a bi shugabanci. Waɗansu sun tashi a zamanin manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, waɗannan shugabanni da kake gaya mana za su zo nan gaba masu zalunci, idan mun riske su ya za mu yi? Za mu bi su ko za mu yi fauda, za mu tarwatse, za mu yi tawaye, mu yi terrorism? Annabin Allah ya ce ko kusa, ba a yi ma shugaba tawaye, ba a yi masa zanga-zanga. Idan sun zo, idan wannan lokaci ya zo, sai manzon Allah ya ce ko ba su dukkan haƙoƙin da ya wajaba ku ba su. Sahabbai na shiru. Ya ce to idan sun hana mu, suka ce to ya Rasulallahi, idan su sun hana mu namu haƙi ya za mu yi? Sai ya ce ku ba su ku neme shi wurin Allah. Su ku ba su ku neme shi wurin Allah. To ya ku ƴan uwa, babu ƙofa da za mu bi wadda za ta kai mu tudun mun tsira, da za mu ce mu ƙaurace mu shugabanni, ba mu bin abin da suka faɗa, ba mu yarda da abin da suka ce, ba mu aikata abin da suka ce. Idan sun yi kira ba za mu ansa kira ba. Kai sai dai idan shugabanni sun gayyace mu sun ce mu saba ma Allah, wallahi to nan la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Anan ba biyayya, ba wani wanda za ka yi ma biyayya inda aka saba wa Allah Ta'ala. Ba abin shugaba a wurin. Kai ko uba ba abin sa idan ya umarce ka da saba ma Allah, ba abin sa. A ce baba, wannan ba haƙƙinka ba ne, ba daidai ba ne ma ka umarce ni da wannan. To ya ku ƴan uwa musulmi, dan Allah mu duba rayuwar mu ta yau ya muke. Mutane suna ɗaukar cewa komi su suka iya, sai wani ya ware ya ce waɗannan shugabanni ƴan iska da suke kaza, suke kaza, suke kaza. Ɗan iska kuma kake bi? To kai ya kake so ka zama ne? Kai ma kana son ka zama shi. Idan shugabanninmu suka lalace, mu ma lalacewa za mu yi. Idan suka yi nagarta, mu ma nagarta za mu yi. Dan Allah ku duba mai gida da gidansa. Yanzu idan mai gida Ake ɗauko shi gidan giya ya luski ya nukaki. To yanzu dan an ga ɗansa na shan wiwi sai ya mai faɗa? Mai gida ana ɗauko shi a bola ya sha giya ya nukaki, an kawo shi gida ya yi amai ya yi wa mata sun wanke. To sai aka ce ‘ya'yansa yanzu wiwi suke sha, sai a yi musu faɗa? Faɗa me za a yi musu? Ko ubansu ma ba su kai ba. Don haka ya ku ‘yan uwa, muna so mutane su fahimci wannan saƙo, su san cewa lalle ƙa'ida addinin Musulunci bin shugabanci. Wani ya ce sarkin musulmi ya ce ba za a yi idi ba sai yau, suka ce su tun jiya za su yi. To su wane ne? Su waye ba su umarni? Kun ga wani ɗan gurum ne nasu kawai wanda yanzu sun zaɓi wani mutum, ɗagutun su sun naɗa, shi ke ba su umarni suna bi. Bakin ka ya iya ma magana, ya kai ɗan uwa musulmi, harshen ka ya san me zai faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kashedi game da harshe wannan da kuke gani. Manzon Allah yana faɗakar da sahabbansa, yake cewa kuffa alaika haza, sai yana nuna harshe, ya ce ka kame wannan da kake ganin shi, ka riƙe shi, ka hana shi faɗin abin da ya ga dama. Wani sahabi ya ce ya Rasulallah, wa hal anna mu'akhazuna bima natakallamu bi? Yanzu mu nan za a kama mu da duk maganganun da muke yi? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya dafi kafaɗarsa da ƙarfi, ya ce sakilat ka ummuk, mahaifiyarka ta rasa ka, uwarka ta yi asararka in kana bisa wannan aƙida na cewa ba za a kama ka da abin da harshe yake faɗa ba. Sai annabin Allah ya ce yanzu akwai abin wahal ya kubbun nasa, akwai abin da ke kifar da mutane ala wujuhihim, a su faɗi akan fuskokinsu, finnari, a cikin wuta? Annabi ya ce babu shi. Ba abin da ke sa a ɗauki mutum a fyaɗa shi ƙasa ya faɗi da fuska, a ja shi a jefa shi wuta, ya ce illa hasa'idu alsinatihim, sai irin girbe-girben harsunansu. An ce kaza, wane ya ce kaza, wane ma ya ce kaza, an ce ya ce. Yanzu ga shi nan an ce ka ce har ta zama sana'a. Har gidan rediyo akwai wani shiri na an ce ya ce. Babu wa haƙiƙa, an ce wane ya ce kaza, an ce wance ta ce kaza, an ce an yi kaza. Ya ƴan uwa musulmi, mu fa musulmi ne. Wai musuluncin nan muna karanta shi kuwa? Kuma muna ba shi hakkin da ya kamata mu ba musulunci? Na yi misali ɗazu, yanzu duk taron mu nan ba wanda zai taso yanzu cikin ku ya ce jama'a a tsaye da sahu nan cikin ku, in ba wanda aka ayyana aka ce shine liman ko akwai shi? Yanzu akwai wanda ya iso, wanda ya isa ya tashi ya zo ne ya ce jama'a tashi a tsaye da sahu, har a tashi a tsaye da sahu? Ai za ka ga mutane ma suna ta kallon shi kawai, to shi wancan wane ne? Saboda ba a san shi ne imam ba. Ashe imam shugaba ne, an riga an yi umumi, an yarda shi ne imam. Yana zuwa nan wurin kowa za ka ga yayi attending, ya natsu. Liman na zuwa za kowa ya natsu, kowa ya natsu, ya san liman ne ya zo, za kuma a tsaye da sallah yanzu insha Allahu ta'ala. Kowa ya san haka. Amma da wani zai taso, duk girman alkyabba shi, duk girman rawanin shi, ya zo ya tsaye ne ya ce jama'a a tashi a sahu, wallahi wasu ba su tashi, wasu ba za su, sai a ta kallon shi a ce to wancan fa yaushe aka sake liman? Wani ma ce yaushe aka sake liman? A ce a'a, shi dai isasshe ne kawai. Yanzu kwamandan sojoji daga sun wuce, Allah ya ƙara kare mana su. Sai a ce kwamanda ya shigo ne ya tsaye, ce jama'a tashi a tsaye, wallahi ba za mu tsaida ba, ba za mu tsaida ba. Ko yana riƙe da mi a hannun shi, ba za a tsaida sahun ba. To ashe kun ga ya ku ƴan uwa, musulunci shi ya iya tsari, musulunci shi ke da tsari. Mu bi shi mu musulmi mu samu zaman lafiya. Mu ƙi bin tsarin musulunci mu samu lalacewa, mu samu tsoro, mu samu ragargajewa, mu samu lalacewa tattalin arzikin ƙasa, mu samu lalacewa tattalin arzikin aljihu in mun ƙi bin tsarin musulunci. In mun bi tsarin musulunci komai namu zai zama daidai. Ko da kana ganin kai baka samu kaza ba, baka zama kaza ba, addinin musulunci in dai shi zaka bi, zaka samu kwanciya hankali, zaka samu zaman lafiya. Sau da yawa za a same ka, algahar ta malam, baka da ko kwabo, baka kwana da ko kwabo ba, amma kuma baka da bakin ciki. Allah ya ɗauke ma bakin cikin, domin bakin ciki wani abu ne da Allah ke kawo mutum. Komin tulin kuɗinka, in Allah ya kawo ma bakin ciki sai ka yi. Huwallazi amata wa ahaya, shine yake kashewa ke rayawa. Wa huwallazi adhaka wa abka, shike sa dariya, shike sa kuka. In kaga mutum yana murna, Allah ne ya ba shi abin da zai murna.
In ka ga mutum yana baƙin ciki, Allah ne ya kawo mai abin da zai baƙin ciki. Ya ku ƴan uwa, ta nake musulunci ya ce mana mai imani da ƙaddara, abu mai kyau da maras kyau, idan ya zo mu yadda daga Allah yake. Idan abu ya zo wanda ya ɓata mara rai, mu yadda daga Allah ta'ala yake. To idan ka yadda abin nan ya fito daga Allah, yanzu wa za ka nema ya ɗauke ma? Akwai wani mahaluki da za ka nema ya ɗauke maka? Allah ne za ka nemi ya ɗauke ma. Ka roƙi Allah ta'ala, ya Ubangiji, wannan abin da ya same ni ya sami kuka, Allah ina roƙonka ka ɗauke man shi, idan baƙin ciki ne, idan talauci ne, idan rashi ne, idan wani abu ne, Allah ne zaka komawa ka roƙe shi. Ya ku ƴan uwa ta ƴan uwa musulmi, musulunci yana umurtar mu da mu so juna, mu so junanmu, mu so ƴan uwanmu, mu raya zumunci tsakaninmu. Idan akwai zumunci tsakaninka da wani, ka raya wannan zumunci. Saboda rashin fahimtar musulunci, saboda rashin sanin ƙa'idar musulunci, yasa ɗan uwa yana gaba da ɗan uwansa. Wa baya ga maciji da ƙaninsa, ƙani baya ga maciji da wansa. Bai ƙi a ce wansa yau ya mutu ba, wai ya samu ya tsare mai wuri. Wannan rashin sanin addini ne ko rashin yin aiki da abin da addini ya zo da shi. Addinin musulunci ya zo mana da ƙa'idoji, ya zo mana da duk alkhairan da za mu same su, duk alkhairan da za ka nema, addinin musulunci ya zo da shi. Ya ku yan uwa, ba ku ji na nuhi waɗansu falaloli ba na ranar idi, saboda na san duk sanda liman zai huɗuba sai ya sa waɗannan falalolin, ai kaza, ai kaza, ai kaza don idi, ai kaza, sai na tsallake su da gani. Ina magana akan abin da zai kafa mutane. So alhamdulillah, wato sai ban tsaya ina magana akan, ban damu da magana falalan idi, kai kaza, kai kaza, kai kaza da sauransu ba, sai nike magana akan abin da zai haɗa kan al'umma. Haɗa kan mutane shine mafifici. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, kun san wannan idi, kamar yadda ake faɗa cewa idin ƙaramar sallah ana so a ɗan jinkirta shi, shi yasa aka jinkirta shi ya wuce 9. Amma dai na an ɗan jinkirta shi ya wuce 9, amma duk sauran idin babbar sallah haka 9 ake yin shi. Amma na ɗan jinkirta ya wuce 9 saboda ana son mutane su ci abinci daga gida, su zo da ƙarfi, su zo da nishaɗi, a yi wanka, a shafa turare, a ga wanda ke da shi, ga wanda ke da shi, kuma wanda ke da sararin ya sa. To alhamdulillahi, al'umma sun haɗu. Na san wasu za su an ce 9, sun ga kamar taran ta ɗan wuce ba, don Allah ba matsala. Akwai waɗansu bayan Allah da suka ba da shawarar cewa a ɗan ƙara ko da minti 10 ne ko kwata. Wala Allah dai ina sai insha Allah yanzu liman yana kusa da mu, in Allah ya so zai bayyana don gudanar da sallan idi insha Allah ta'ala. Ya ku yan uwa musulmi, daga ƙarshe ina ƙara jawo hankulanmu akan mu ulfa, mu haɗuwa ta addini. Haɗuwa ta addini ita ce sama da duk wata haɗuwa. Haɗuwa addini ita ce sama da duk wata haɗuwa. ‘Yan uwantakan addini ita ce sama da duk wani ‘yan uwantaka. Yanzu idan kana da ɗan wanda aka haife ku tare, wanka ne ko ƙananka ne, sai ya kasance baya musulunci, to ba ku tare. To alhamdulillah, imam ya zo tare da ‘yan rakonsa. Saboda haka za mu aje wannan faɗakarwa, mu saurari abin da zai wakana yanzu na sallar idi. Allah ta'ala ya samu idi lafiya, mu tashi lafiya. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka ya rabbul izza, jami'an tsaron mu Allah ka ci gaba da tsare mana su برحمتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين, kamar yadda ka tsare mu ka tsare su. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa a gama wannan idi lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam za su ɗan karkara gyara. Ya shi.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله
Jama'a, assalamu alaikum.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
To jama'a, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah da ya raya mu zuwa wannan ganin wannan rana 1 ga Shawwal, wato wanda an gama azumi, sai kuma mai wata Allah kai mu na baɗi. Kuma Allah sa ibada muka karɓaɓɓiya ce. Wannan ibada ta Idi ibada ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallar Idi guda biyu, ƙarama da babba, kamar yadda muke cewa da Hausa, ga Hausa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, ya iske kafirai suna wasu idi guda biyu. Kamar mu na Hausawa, na san akwai lokacin da in kaka ta yi sai a ce za a yi wani abu kalankuwa. To su suna da guda biyu. Sai manzon Allah ya ce, to ai mu musulunci ya canza mana wannan idi duka guda biyu a nasu da kuma idi na musulunci, ƙaramar sallah da babbar sallah. To ana aka samo maganan sallar idi, wanda ke sunna ce wadda take mai ƙarfi a cikin Ƙur'ani da hadisi da kuma ijma'in malamai. Saboda ka an faɗi sharuɗa na idi, kowace daga Ƙur'ani da hadisi. Wajibi ne a gare mu, idan an ce ga ibada, to mu ƙoƙarin binta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine dalilin halittar mu, ba don kuma ba ne ibada. Kuma ibada ga ta nan birjin, ba ta karewa. Kowace ibada tana da lokaci banda zikirin Allah. Kun ga yanzu wannan yau in aka yi idin nan, shikenan an wuce wurin. Sai ko mu ce Allah kai mu babban sallah. Idan babban sallah ta zo aka yi ta, daga nan sai mu ce sai baɗi, sai masu aikin hajji da dai sauransu. Saboda haka muna fata wannan idi ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Kuma akan wannan idi guda biyu, jama'a, baya halatta a ce ga wani idi in ba waɗannan ba, kamar yadda nassi ya nuna mana, ƙaramar sallah da babbar sallah. Mun san akwai tarurruka na halal da za a ce a riƙa taro na wata-wata don ƙaruwar gari ko kuma na abu, wannan kuma da mani, amma da za a ce ibada ce, wannan idin guda biyu shine iyakar shi kenan. Kada ka ce za ka yi ƙari In kai ƙari sai kai kama da Yahudawa ko kuma Kiristoci ko Shi'awa. Akwai taro da suke idin su na maukibi, waɗannan kuma akwai taron suke yi idin su na mauludi. To mu bi yadda shari'a ta ce, idan muka bi shari'a to mun zauna lahiya. Saboda haka wajibi ne mu bi abin da shari'a ta nuna mana, wanda ba don komai ba dama an halicce mu ne don ibadan nan. Ya ku jama'a, kuma tuna abin da muka karanta a wannan wata da ya wuce. Muna cikin Shawwal. Wannan wata ya karantar da mu abubuwa iri-iri, da hankuri, da kyauta, da sadaka, da nafilfili, da karatun Alƙur'ani, abubuwa iri-iri wanda yake kuma ba so ake yi idan ya wuce kuma shi kenan mu daina ba, sai mu ɗora, saboda shi wannan wata ya karantar da mu juriya da kuma hankuri. Kada ga ya wuce kuma shi kenan. Yanzu nan ga bayan sallan nan sai sitti Shawwal, ba sakaci, a yi ƙoƙari. Abinda hadisin manzo Allah ya gaya mana, shi wannan wata na Ramadan yana matsayin wata 10. Idan kai sitti Shawwal, wata 2, kaman kayi azumin zamanin ka kenan. Saboda haka dai ibada mu sani cewa an halicce mu ne don ibada. To ibada da ta zo wadda muke iya mu yi bakin ƙoƙari mu yi ta. In an ce mu bari, mu bari. In aka ce mu yi, mu yi. Shikenan, wannan shine abin da ake nema ga mutum, kuma shine takawa. Saboda haka akwai hikima ga shi wannan azumi na Ramadan da ya wuce. Daga cikin hikima, haɗuwan jama'a wanda ake haɗuwa ana tarawihi, ana haɗuwa ana karatun Ƙur'ani, ma'ana tafsiri da sauran abubuwa daban-daban. Kuma daga cikin hikimar shi, kowa da kowa in dai ba mara lahiya ba aka ce ya azumin nan, komin wadatar ka baka saye ka ce ni zan biya yau in ci abinci. To daga cikin hikimar, mai wadata wanda shi bai san yunwa ba, an ce shi ma dole sai yayi. Kaga zai ji raɗaɗin yunwa da raɗaɗin kishi, wani zai jawo hankalin shi ya zama cewa yana kyauta, ya ce ashe haka ake ji. Saboda haka wannan hikimomi daga ciki kaɗan kenan daga cikin hikimomin da Allah ya sa game da azumi ɗin nan, wanda yake in rubuta za ka yi sai ka cika littafi. Alhamdulillah, nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'da, ayyuhan nas, fa'lamu anna salatal idaini, idul fitr wa idul adha, mashru'atun fil kitabi was sunnah wa ijma'il muslimin. وقد كان المشركون يتخذون أعيادا زمانية ومكانية، فأبطلها الإسلام وأول عنها عيد الفطر وعيد الأضحى، شكرا لله تعالى على أداء هذين العبادتين العظيمتين، صوم رمضان وحج البيت الله الحرام. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما قدم المدينة وكان لأهل المدينة يومان يلعبون فيهما، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أبدلكم الله فيهما خيرا منهما، يوم النحر ويوم الفطر. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الناس، فاذكروا ما درسكم الشهر المالي شهر رمضان من كثرة قراءة القرآن ونوافل الخير والصدقات وغير ذلك من أعمال الخير التي تضاعف ببركة هذا الشهر المبارك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمسة والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. ولذلك أيها الناس، لا ننسى مما درسنا من الخلق الحسنة لأن الصيام من أفضل العبادات، ولأنه تجتمع فيه أنواع العبادة الثلاثة: الصبر على طاعة الله، والصبر عن معاصي الله، والصبر عن أقدار الله المؤلمة من عدم الأكل والشرب نهارا. والصوم سر بين الله والعبد. الحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله jama'a, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Wannan ibada tamu, Allah sa ta karbu. Kuma mu yawaita addu'a jama'a akan abubuwan da suke faruwa. Kullum ana kira a gare mu cewan kowa ya san laifin da yake yi, ya ƙoƙari ya gyara. Insha Allahu, kowane ya bar wannan laifi, in Allah da Allah zai ba mu tsaro ba tare da sai mun hada da wasu jami'an tsaro ba. Saboda haka muna masu godiya a wanda suka rasu. Akwai magana?
Eh, wai a haɗa da jami'an tsaro da 'yan sa kai wajen addu'a.
A shi ne ƙwarai kam, shi ne muke mu addu'a. Yana magana hada da jami'an tsaro duka, jami'an tsaro gaba ɗaya da kuma gaba ɗaya. Ubangiji Allah ba mu kariya, Allah ba mu kariya. Masu nihin mu da mugu abubuwa, Ubangiji Allah ka mai masu. Waɗannan mutane, Allah muna roƙonka, Allah ka mana maganin su. In kuma masu shiruwa ne, Allah ka shirye su. Saboda Allah taimake mu, Allah sa ko mu ga na baɗi, Allah sa mu ga na baɗi, Allah sa ta karɓu wannan ibada tamu. Wannan shine, wassalamu alaikum.